أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar da fassara ta mafarki da kuma fatawoyi na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, yau ma kuna tare da mu a fassarar wani mafarki wadda da yawan mutane suna tambayoyi a kai. So amma dama mun taɓa yin bidiyo a kai, sai dai bidiyon kuma ya zama ya ɗan yanke, bidiyon ba shi da yawa. So shine muka so za mu bidiyon a bai ɗaya yanzu, insha Allah kuma rabbi za mu yi mai yawa guda ɗaya, sannan kuma za mu zo za mu karkasa shi a wadda ya mafarkin yana ya yi mafarki irin wannan da mahaifiyarsa ko wata 'yar uwarsa ko wani danginsa, da menene wannan a mafarki nasa yake nufi. A mafarkin ba kowane mafarki ba ne wadda ya zama mutane suna yawan tambaya a kai kuma suna yawaita yinsa, shine fassarar mafarkin jima'i, wato saduwa kenan. A mutumin da ya yi mafarki na jima'i, a kai tsaye malamai suna ga mafarkin jima'i, musamman mutum da iyalinsa, a wannan alheri ne tsurarsa, amma shi ma kuma yana da wasu halaye da idan an gani yakan zama sabanin haka. A taƙaice za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. A shi fassarar mafarkin jima'i, a manya-manyan malamai sun fassara shi kamar haka. Idan har mutum ya ga mafarki, ya yi mafarki ga shi nan yana jima'i, sai dai kuma kashwar da yake jima'in da shi ko ita mutum ne daga cikin maƙiyansa, ba masoyansa ba ne. A shi wannan mafarki yana nuni ga cewa shi wannan mai mafarki zai taimaki wannan abokin gabar tasa ko maƙiyin nasa, insha Allahumma rabbi gabar za ta ƙare a tsakaninsu. Sannan idan har mutum ya ga yana mafarki da ya ga yana jima'i da wata mace, amma kuma ita wannan matar ɗin tsirara take, yana kallanta, komai nata tsirara yana kallanta, so wannan yana nuni zuwa ga cewa wannan mutumi insha Allahu rabbi zai tsira daga wasu fitintunu da wasu abubuwa na tashin hankali. Idan kuma mutum ya ga, idan kuma mace ce ta yi mafarkin ana jima'i da ita, amma kuma wadda yake jima'i da ita ba mutumin kirki ba ne, ko kuma namiji ne mafarkin yana jima'i da wata mace amma matar ba mutumiyar kirki ba ne, so shi wannan mafarkin yana nuni ga cewa mai wannan mafarki za a aikata wani babban zunubi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Idan kuma mace ta ga wani mutum baƙo da bata san shi ba yana saduwa da ita, su wannan mafarki abin da mafarkin yake nuni zuwa gare shi, wannan mata za ta rasa wasu abubuwa a kai tsaye, wadda take za ta rasa wasu abubuwa na more rayuwa da jin daɗi da ta saba amfani da shi ko da ta saba. Idan har mutumin da ta ga misali baƙo ne, ba wai ba ta san shi ba, afwan, yana baƙo ne ya zo inda take, amma ta san shi amma baƙo ne, ba ɗan uwa ba a garin su yake ko inda take ba. In kuma har ta ga misali tana jima'i ko shi ya ga yana jima'i tare da wani mutum wanda ya zama bai san shi ba, to shi wannan yana nuni ga cewa idan har ya farka kuma ya ji yanayinsa cikin tsoro, to wannan mai mafarki yana nuna zai fada wani kunci da wani damuwa, sai ya yi ƙoƙari ya yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Idan kuma mace ce ta ga wani mutum yana saduwa da ita, to amma kuma wannan mutumi ta san shi, to kai tsaye wani abu da zai zama na gamayya ko na taimako zai shiga tsakaninsu da shi insha Allahu. Don haka wannan mafarki bai zama damuwa gare ta ba insha Allahu.
Idan kuma har mutum ya ga yana saduwa da wata yarinya budurwa fa, idan har mutum ya ga yana saduwa da wata yarinya budurwa, ko kuma ita macen ta ga tana saduwa da wani namiji wanda ya zama saurayi, to kai tsaye wannan mafarki, abin da mafarkin yake nunawa, yana nuna wannan mata insha Allahu rabbi, ko wannan budurwa za mu ce, ba daɗewa insha Allahu lokacin aurenta ya kusa, za kuma ta rayu a cikin lamarin aure ɗin da nutsuwa insha Allahu rabbi, babu wani nau'in tashin hankali ko wani firgici a cikinsa. Idan kuma har mutum ya ga mace ta ga tana mafarki, ga ta nan tana saduwa da wani namiji, amma kai tsaye wannan saduwa tana yiwuwa da nishaɗi, ba ta jin wahala ko takuruwa, to ita ma wannan ana nuna mata za ta auri wani namiji wanda ya zama mutumin kirki, babu matsalar kuma insha Allahu. Idan kuma mace ta ga tana saduwa da wani namiji wanda ya zama wannan namiji yana saduwa da ita amma tana kuka, tana ta challa ihu, tana kuka da ƙarfi, wannan ita kuma yana nuni zuwa ga cewa akwai wani arziki da za ta samu da dukiya mai yawa. Kun ga saɓanin yanayin yadda mutum zai fahimta kenan. Idan misali a hankali ne zaka fassara, zaka ce cap, wannan ai mafarkin yana nuna za ta sha wahala ko wani abu makamancin haka. So amma shi ai kuɗi baya samuwa sai an sha wahala. Da kun ga kai tsaye shine sai zama mafarkin ya tafi zuwa gari wannan tsari din. Idan kuma mace ta yi mafarki ga wani namiji yana saduwa da ita, idan mace ta ga misali ita ba mai aure ba ce, ta dai mafarki cewa ga wani kamar miji ya zama mijinta, yana mu'amala da ita irin ta mu'amala ta aure, sai dai kuma ita ba ta ganin, ba ta kallon fuskar shi ko ba ta kallon jikinsa, to wannan kai tsaye wani ne zai zo ya nemi aurenta insha Allahu rabbi. To wannan kuma in ta aure shi insha Allahu rabbi, ba za ta yi nadama cikin aurarsa ba insha Allahu. Idan kuma mace ce matar aure fa, nan mun gama da budurwa, mace ce matar aure ta yi mafarki ga wani namiji, ga ta misali ana jima'i da ita, ita kuma menene ma'anar mafarkinta? To kallon mace matar aure ga jima'i, ana yin jima'i da ita, kuma musamman ya zama mijinta ne, to wannan kai tsaye yana nuni zuwa ga cewa ita wannan mata tana son mijin sosai, kuma zama da shi insha Allahu rabbi zai tabbata ba wani matsala a cikin auren. In kuma har mace matar aure ta ga wani mutum baƙo ya zama yana saduwa da ita, don tana cikin yanayi mai daɗi, sai misali ta ga kaman a mafarkin sun yi baƙo a gidan, ga baƙon har ya samu dama yana saduwa da ita, to kai tsaye wannan mafarki yana nuna cewa za a samu matsala a cikin rayuwarta, abubuwa da yawa da take samu za ta daina samu insha Allahu, sai ta yi ƙoƙari ta dage da yin addu'a, Allah ya kiyaye. Idan kuma mace ta ga wani namiji yana saduwa da ita, kuma sai ta ga wannan namijin da yake saduwa da ita kai tsaye ba mijinta ba ne, tana saduwa da shi ko yana saduwa da ita za mu ci, so kai tsaye, to wannan mata mafarkinta yana nuna mata tana tsananin son mijinta ne insha Allahu rabbi. Nan fa amma idan matar aure ce ta ga ga wani namiji yana saduwa da ita, to wannan ba matsala ba ne insha Allahu rabbi. Mafarkin yana nuna kai tsaye tana son mijinta ƙwarai, kuma ba za ta iya canza shi da wani ba, ko ba za ta iya saurarar wani a kansa ba. Idan kuma mace matar aure ta ga misali ta yi aure, amma he ta ga wadda ta aura ɗin misali matacci, ya riga ya rasu, gashi nan an ce an ɗaura mata aure, Amma dai mijin ya rasu, to wannan mata yana nuni zuwa ga cewa tana da buƙata ta kuɗi, amma kuma tana da ƙarancin kuɗi ɗin a hannunta. Sai ta yi ƙoƙari ta yi ta addu'a Allah ya warwarar mata da matsalarta. Idan kuma matar aure ce amma kuma ba ta da lafiya, ta ganta ga shi nan ta auri wani wadda ya zama ya rasu, ba ta da lafiya wannan, waccan kuma lafiya ta ƙalau, to wannan kai tsaye idan ta ga haka sai ta yawaita addu'a. Wata matsala ne za ta faru da ita wadda ba a so, sai Allah sai ta yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Yana nuna cewa kamar za ta ɗan shiga wani hali na damuwa game da wannan jinya ɗin. Idan kuma mace ta ga mutumin da ya rasu, misali ya zo yana ta rungumarta, yana ɗan wani gogayya da ita irin ta aure, to kai tsaye wannan mafarkin, idan har misali ta gan shi ya riga ya rasu amma ya zo yana saduwa da ita, kai tsaye yana ɗan misali ba saduwa da ita ba, yana rungumar jikinta ko wani abu, to kai tsaye wannan alkhairi ne zai zama zai zo mata wanda bata taɓa samun irinsa ba. Wannan shi ma sai zama ta yi ta addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar. Ita kuma mace idan tana da ciki sai ta yi mafarki ga ta nan ana saduwa da ita fa, to wannan kai tsaye mafarkin yana nuna zuwa ga cewa za ta haifi wani mutum wadda insha Allahumma rabbi wadda ya zama mai arziki, kuma mijinta ɗin insha Allahumma rabbi zai zama wani abu ta hanyar wannan yaro, ko kuma dai koda ba ta hanyar wannan yaro ba, mijin zai zama wani abu mai daraja a idan al'umma. Sannan kuma idan cikin ya girma, to yana nuni zuwa ga ko dai mu raba biyu. Idan har misali ta ga ta ta yi mafarki, a mafarki ne da ake fatan a yi shi, ta yi mafarki ga ta nan ana mijinta yana saduwa da ita ko ana saduwa da ita kai tsaye, to wannan mafarki mafarki ne wanda yana nuna za ta haifi mutum mai dukiya. In kuma har misali cikin bai ya girma, to wannan ana nuna ɗan da za ta haifa insha Allahumma rabbi zai zama mai dukiya ne wadda zai zama ta sanadiyarsa baban zai ƙara zama wani abu. In kuma ciki ne ɗan ƙaramin ciki, to wannan mijin ne in Allah ya yarda zai samu ɗaukaka. Idan kuma har misali mace ta ga mijinta ne misali yake wannan saduwa da ita, to wannan kuma to kai tsaye insha Allahumma rabbi yana nuni zuwa ga cewa abubuwa za su daidaita, babu matsala insha Allahumma rabbi. Don haka shi ma wannan mafarki ne wanda ya zama ba mai matsala ba insha Allahumma rabbi. To ita kuma macen da aka riga aka sake ta, sai ya zama ta ganta tana ana saduwa da ita, ita kuma yaya mafarkinta yake? Ita mace wadda ta ga misali ana saduwa da ita amma kuma kai tsaye ta na da ta riga an sake ta, to kai tsaye a wannan idan har ya zama mutum ne wadda ta saba da shi, kamar muƙaddara a ce mijinta na baya, ta gan shi tana saduwa da shi, to ana nuna cewa koma wata gidan ne zai yiwu insha Allahumma rabbi. Idan kuma ya zama a wani mutum ne da ba mijinta ba amma an saba dai ana mu'amala, sai ta ga yana saduwa da ita bayan ta fito daga wani gida, to sai kuma ta ga wanda ba shine mai gidan ba yana saduwa da ita, can mun ce komawa za ta yi, wannan kuma yanayin ne zai canja. Idan da tana cikin wani mummunan hali ko tana shan wahala a can, to insha Allahumma rabbi za ta auri mijin da zai zama alkhairi ga rayuwarta, insha Allahumma rabbi zai zama sanadiyar ci gaba a cikin rayuwarta. Idan kuma har misali mace ce mai ciki ta ga ana saduwa da ita, to Kai tsaye wannan idan har mutum ne wadda ta ga ta san shi yana da ƙoƙari, to wannan kai tsaye yana nuna in Allah ya yarda za ta auri wani mutum wadda ya zama mai daraja. In kuma mutum ne kawai bata san shi ba dai ta ga tana jima'i da wani, ita kuma an sake ta, to a wannan mafarki insha Allahumma rabbi abin da mafarkin yake ba da saƙo shine wannan mata za ta samu wani mutum mai muhimmanci da jama'a suke buƙatar a samu irinsa. Idan kuma har misali a mace ta ga mijin nan nata da ya zama ya sake ta yana jima'i da ita, ko ta zo yana ɗan rungumarta haka a jikinta, so kai tsaye wannan yana nuna shi ma kamar na baya ne, amma nan ƙari shi ne tana son ita ma ta koma a wannan gida da ta fito ɗin. Idan kuma misali mace ta yi mafarki ga mijinta da ya sake ta, amma kuma wannan miji da ya sake ta ya zo yana ɗan ya zo gunta, sai ta ji ta kamu da sha'awarsa a kai tsaye, to wannan idan har ta samu ya tsaya ta ɗan taɓa jikinsa ko wani abu, to wannan yana nuna tana son ta koma ne insha Allahumma rabbi. Amma idan har ya zama misali ga mijin ya zo yana neman, yana ta ƙoƙarin son ta koma, sai kuma take misali ya zo yana son zai sadu da ita sai take kaucewa, to wannan kai tsaye shi ma wannan mafarki abin da mafarkin yake ba da saƙo shine wannan mata mijin zai dawo ya ce yana son ya da ita, to amma kai tsaye ba za ta yadda ta koma ba. Wannan shine. Idan kuma ta ga tana saduwa da wani mutum a matsayin macen da aka saka, ta ga tana saduwa da wani mutum wanda ya zama yana da wasu amfanona mai yawa, to kai tsaye wannan insha Allahumma rabbi wasu abubuwa ne za ta yi tarayya da su tare cikin jama'a na abubuwa masu amfani insha Allahumma rabbi. Idan kuma har mutum ne ya ga yana jima'i da wata namiji kenan, ya ga yana jima'i da wata mace kyakkyawa, to wannan shi ma alheri ne mai yawa zai samu na kuɗi kenan da kuma wasu ƙarfi a cikin rayuwarsa wadda zai kai ya auri mace wadda ta zama kyakkyawa ɗin insha Allahumma rabbi. Idan kuma har misali mutum ya ga gashi nan ya samu wata mace yana saduwa da ita, shi namiji kenan, a kai tsaye, to shi ma wannan kai tsaye yana nuna idan ma'aikaci ne zai samu ɗaukaka a gurin aikinsa, ko kuma zai yi wani aiki ko zai yi wani abu ko zai shiga wata harka wadda za ta jawo masa kwarjini, ko kuma a tabbatuwar wasu abubuwa da yake buri su yiwu insha Allahu. In kuma mutum shi namiji ya ga yana jima'i da wata mace wadda bai santa ba, ko kuma mace ce wadda ma ta riga ta rasu, a kai tsaye su wannan yana nuna yana bincike ne akan wani abu, yana ta neman wani abu, to insha Allahumma rabbi abin da yake buri din insha Allahu zai samu ba wani matsala insha Allahu. Idan kuma har misali mutum ya ga ya zo yana jima'i shi ne, to amma yana jima'i tare da wani namiji, wannan kuma misali jima'i yake yi, to amma shi tare da wani namiji, namijin da yake jima'i da shi kuma wani babban mutum ne da gari ɗin ana ji da shi a kai tsaye, to musamman ka ce ko shine alƙalin gari ko wani abu, to wannan zai samu wani matsayi mai girma a cikin al'umma, ko kuma yana burin wani abu mai girma, amma insha Allahumma rabbi zai samu wannan abu da yake buri insha Allahumma rabbi. Sannan kuma idan har mutum ya gan shi, shi namiji kenan, gashi yana saduwa da shi ma da matarsa a kai tsaye, amma kuma astaghfirullah, wannan matar da yake saduwa da ita a kai tsaye yana saduwa da ita ne kamar ta baya, ma'ana ta dubura kenan. To kai tsaye shi wannan a mafarkin yana nuni zuwa ga cewa shi wannan mutumi zai yi zalunci ko kuma yana zaluntar matarsa, sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye Don Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi. Amma idan misali shi namiji ya ga yana saduwa da wata mace, to amma kuma kai tsaye wadda ya riga ya tara su ne a kai tsaye, to ana nuna wannan mutumi yana ƙoƙari wajen ba da addu'o'insa a gare shi ga wadda wannan wanda ta rasu ɗin, insha Allahu rabbi. Idan har kuma misali mutum ya gan shi gashi yana saduwa da wata mace, to amma kuma ya riga ya santa ko matar wanda ya sani ne, a misali kamar ya ga yana saduwa da matar wani abokinsa, to kai tsaye wannan ana nuna ya shagala da tunanin wannan matar ko yana lissafa ta a cikin wasu abubuwansa. Shi ma wannan sai ƙoƙari ya zama ya kiyaye, don kar ya zama an samu wata matsala a tsakaninsu. In kuma mutum ya ga ya je yana ta ƙoƙarin su ya yi jima'i da matar abokinsa, to wannan kai tsaye sai ya zama ya yi ƙoƙari ya kiyaye da mu'amala da gidan sosai, saboda gudun matsalar da za ta zo ta faru, insha Allahu rabbi. Ina ganin za mu haƙura haka nan mu tsaya. Bidiyon da za mu yi ƙoƙari, za mu yi ƙoƙari fassara wasu mafarkai irin na mafarkin misali jima'i da jariri ko kuma da wata 'yar uwa ko wani abu makamancin haka. Wannan shine, wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.